'Yan bindiga sun ƙara yin abin da suka saba a arewacin Najeriya. Wata baiwar Allah da ake kira da Najiba, da 'yan bindigan suka yi garkuwa da ita tare da ƙannanta mata guda biyar haɗi da mahaifinsu a ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2024 a garin Abuja. An samu labarin cewa 'yan bindigan sun kashe ta. Dalili kuwa shine an gaza kawo kuɗin fansar da suka buƙata. A daren ranar Talata, 9 ga watan Janairun shekarar 2024, 'yan bindiga suka kutsa cikin gidan su Najiba da ke wani yanki da ake kira Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Suka sace Najiba da kannanta guda biyar, ya kama shi da kenan, sai kuma mahaifinta da suka hada da shi. Bayan sun kai su daji, sai suka saki mahaifin da sunan ya je ya nemo kuɗin fansa da zai fanshi 'ya'yan shi. Suka yanka mai cewa kan duk ya guda ɗaya sai ya biya naira miliyan 10, wanda ke nufin cewa zai kawo naira miliyan 60 domin ya fanshi 'ya'yan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bawan Allah ya bazama neman kuɗi. Ana cikin haka ne kuma sai ɗan uwansa ya jagoranci 'yan sanda domin su je dajin su kwato 'ya'yan nasa da ke hannun 'yan bindiga. Inda aka yi rashin sa'a suka kashe shi tare da 'yan sandan da ya jagoranta bayan an yi musayar wuta na ɗan wani lokaci. Bayan haka kuma, a ranar Juma'a 12 ga watan Janairun shekarar 2024, sai aka samu labarin cewa ai 'yan bindigan sun harba Najiba a gaban kannanta mata guda biyar. Dalili kuwa shine an gaza kawo kuɗin fansan da suka gindaya. Sannan suka wurgo gawar ta waje domin 'yan uwanta su zo su ɗauka su je su binne. Wannan lamari da ya ɗaga hankulan 'yan Najeriya, musamman 'yan arewaci, duba da cewa abin ya wuce ƙananan jihohi, ya tsallaka har babban birnin tarayya Abuja, inda shugaban ƙasar Najeriya ɗungurungun yake zaune. Inda 'yan bindiga za su iya shiga birnin Abuja salin alin su abin da suke so, to tabbas ya tabbata Najeriya ba lalle bane ta samu tsaro a nan kusa. Tsohon ministan sadarwa Sheikh Alhaji Isa Ali Pantami ne ya sanar da rasuwar yarinya akan shafinsa na Twitter. Najiba dai ta kasance tana matakin ƙarshe a Jami'ar Ahmadu Bello, wato 400 level. Halin da ake ciki kuma, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya ACP Olumayowa Adejobi ya ba da tabbacin cewa 'yan sanda za su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa an ceto waɗannan 'yan mata biyar da ke hannun 'yan bindiga. To Allah Ubangiji ya ji kan musulmi, sannan ya ba da ikon ceto waɗannan 'yan mata da tabbatar mana tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya.